Hangen Dala ba shiga birni ba.
A ɗaura kayayyaki a kodayaushe za a iya jin umarni daga madugun ɗariƙa Kwankwasiya.
Ni ɗan jam'iyyar APC ne kuma ina nan daram a cikin jam'iyyar APC.
Sai kaka durƙusa a gaban Alajiji na goda ka ce ka gaji da rigimar nan ba za ka iya ba.
Wai an buga waya ciyaman a daren nan an ji waya a kashe, to caji ne bai da shi ko batirin wayar ne ilalace.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Hausawa ana cewa rana ba ta ƙarya dangane da batun zaman kwamitin zartarwar jam'iyyar APC, inda a wannan Alhamis jam'iyyar ta yi wancan zama inda a ciki ta cimma matsayar zaɓin Farfesa Nentawe Yilwatda Goshwe a matsayin sabon shugaban rikon jam'iyyar. Zaman kwamitin zartarwar daida aka yi a fadar shugaban ƙasa ya samu halartar shugaba Asiwaju Bola Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima da dukkanin gwamnonin jam'iyyar ta APC, sai kuma ministoci da sauran masu ruwa da zakin jam'iyyar. A cikin wancan zama dai APC ta ƙara cimma matsayar ƙarin wa'adin shugabanninta na jihohi har zuwa ranar 31 ga watan Disambar wannan shekara. Dama dai jam'iyyar ta APC ta sanar da wannan rana ne domin zaɓin wanda zai maye gurbin tsohon shugabanta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya yi murabus dalilin rashin lafiya. To amma za a iya cewa akwai sauran rana a kaba, duba da yadda ake ganin jam'iyyar ta APC na ƙoƙarin shiga tsilla-tsilla musamman a yankin arewa maso gabas, wato batun nan na yunƙurin sauya Sanata Kashim Shettima daga mataimaki a kakar zaɓen 2027. Ko da dai wasu na hasashen cewa hakan na zaman tamkar sharar fage ga wasu jigajigan jam'iyyun hamayya waɗanda yanzu haka jam'iyyar APC ke zabarin su domin zuwa a yi tafiya a kakar zaɓen 2027. Cikin waɗanda ake zabarin dai akwai rahotannin ƙarƙashin ƙasa da ke nuna cewa tuni magana ta yi nisa na yin ta yi ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ko a baya-bayan nan an hango yadda aka yi wata ganawa tsakanin Kwankwason da kuma shugaban ƙasa a fadar Bila, lamarin da wasu ke cewa da walakin wai gora amiya. Tuni dai hasashen masu hasashe musamman a siyasar ƙasar nan ke ganin idan har hakan ta tabbata, to fa labudda za a iya samun sauyin alƙaliman siyasa a Kano, musamman da ake ganin akwai tsamin alaƙar siyasa tsakanin ahalin APC da kuma tsarin ɗariƙar Kwankwasiya. Ko da dai tuni aka jiyo Kwankwasawan irin su Ibrahim Amas Flyover na cewa umarni kawai suke jira domin yin hijira ko ma dai gyatta zama a tsakar gidan siyasar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Matasan Najeriya, ai kurin a ɗaura kayayyaki a kodayaushe za a iya jin umarni daga madugun ɗariƙa Kwankwasiya domin samun mafita mai ɗorewa, domin gina ɗan adam, domin walfaya ingantacciya, domin cikakken tsaro ya inganta. A ɗaura kaya ai kurin a jira umarni daga madugun ɗariƙa Kwankwasiya. Wannan ina gode wa Rabbul Izzati. Da wannan nake ƙara jinjina wa zababben gwamnan jihar Kano, Excellency Abba Kabir Dan Yusuf bawan Allah. Ina matasan jihar Kano, sadaka mai girma zababben gwamna mai kishi mai basira mai daraja na gidan daraja ya ba da umarni kowane ɗan jam'iyya na Kwankwasiya ƙungiyoyi a je a rijista domin me a lugat. Sadaka shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya wanda tun Najeriya kakaf Hashimu Dungurawa, wanda kaf a shugabannin jam'iyyu na Najeriya kaf babu mai quality ɗinsa domin irin experience da kuma san ci gaban 'yan jam'iyya da jihar Kano. Wannan muna gode maka shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na zababben gwamna mai daraja. Da wannan nake gode kotun koli Sunusi Siraja Kwankwaso mai kishi, wanda duk wanda dan jam'iyya da aka cutar idan ka je wannan fada za a nema ma adalci. Da wannan nake gode komishinan yaɗa labarai. Baba Allah isa kama da alkhairi.
Babu mamaki dangane da kalaman Ibrahim Hamas Flyover da ke nuna biyayya ga tsarin Kwankwasiyya, domin kuwa cikin batun sakataren ƙungiyar nan ta Gauta Kulab Ibrahim Global Gwammaja na cewa lokaci yayi da za a jingine hamayya a kalli ci gaba daga kowane tsari.
Ni ɗan jam'iyyar APC ne kuma ina nan daram a cikin jam'iyyar APC, amma fa na jingine maganar makauniyar adawa a siyasa. Ko ma waye yayi wani abu da zai kaci gaban jihar Kano, wallahi a shirye nake in fito in yaba mishi ko a wace jam'iyya yake. Misali kamar MD ɗin can na Karota Fesal, yadda ya canja wa Karota fuska, ya tsaftace harkar Karota, Karota ta koma aiki cikin gaskiya da adalci da amana. Haka kuma a ofis in ka je haka ne, a filin bakin titi ma in ka je haka ne. To kaga dole ka ce wannan mutum Allah ya saka mashi da alheri. In kuma ka ɗauko kwamishinan yaɗa labaran can Wayya, yadda yake tiritiri da al'amuran jama'a na jihar Kano, ba zancen bambancin jam'iyya, a koda wani lokaci a cikin aiki yake alhaji kamar agogo. To ni abin da ya fi burge ni ma wannan semina semina da workshop workshop da yake shiryawa ma'aikatan gwamnati da hukumomi, ita ce dama aka rasa. Domin da nagartar ma'aikaci ko nagartar kowane irin mutum ta danganta da irin bitar da yake samu a cikin rayuwar aikin da yake. To kaga dole ka ce wannan kwamishina Allah ya saka mishi da alheri. In ka ɗauko gwamna, ni yanzu na gamsu gwamna ya yarda cewa shi gwamnan mutanen jihar Kano ne baki ɗaya, ba wai na 'ya'yan wata ƙungiya ba ƙwaya ɗaya ba. Kuma ina da ƙwararren dalilai akan wannan, domin ya yi confirming ɗin matasa wajen barkatai wanda jam'iyyar mu ta APC ta ba su ofa a zamanin su, wanda 95% ɗinsu duk 'ya'yan jam'iyyar mu ne ta APC. In ka ɗauko fansho da gratuity da ya ba kansilolin nan 44 local government, 95% ɗinsu duk 'ya'yan jam'iyyar mu ne na APC. Yadda kuma ya ba da subsidy akan harkar taki.
To amma Ibrahim Global Gwammaja na faɗin hakan ne a gabar da wasu mabiya jam'iyyar ta APC irin su shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani Salisu Ado Kwada ke cewa a kai kasuwa, har ma yi martani ga masu ganin baikin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Babu wani ɗan Kwankwasiya da zai zo imana shigo shigo ruwanka ba zurfi. Babu wani mai riga da stati da zai zo idan ga kalubalantar mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila, ba mu kalubalance shi ba, domin Abdurrahman Kawu Sumaila burin su izo ci gaba da taimakon al'ummar yankin kudancin jihar Kano, burin su izo in malala mana kaukin arziki a yankin jihar Kano. Amma burin su Abdurrahman Kawu Sumaila izo i baje ta afaifai, izo i taimaki dan mai karas dan mai yalo. Da haka muke wa Allah godiya, muke ƙara gode mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila. Yau maza ba 171 local government 16 Kano ta Kudu, ka zo ka ga aikace aikacen mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila. In ma baka sani ba, mu ka zo ka neme mu, zo mu nuna maka aikace aikacen da mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila yi. Ku aikace aikace ne ma kwaso shi kuma burin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila yazo idin ga mar aikace aikace na rai kasa. Yau Abdurrahman Kawu Sumaila, ka zo ka duba wannan katafaren noma na noman rani da rijiya da kafa a yankin Kano ta Kudu, sannan ka zo ka dinga duba aikace aikacen masallatai da yi, sannan ka zo ka dinga duba aikace aikacen makarantu da yi, sannan ka zo ka dinga duba aikace aikacen masallatai. Da haka muke gode wa Allah, muke gode mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila domin laya ta yake rufi a yankin Kano ta Kudu. Sannan ka zo ka dinga duba katafaren ayyukan titina da imana a yankin Kano ta Kudu. Sannan mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen shirintawa al'umma. Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, ka zo ganin ɗebi 'ya'yan talakawa ya tura su ɓangarorin karatu daban-daban, duk watan duniya ga naira 10,000 10,000 da ike ba su na allowances. Da aka muke gode mai girma da distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila, ga ya zo da ma'aikata a yankin Kano ta Kudu. Sannan ga empowerment sau tara ike empowerment mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila. Don haka muke wa Allah godiya, muke gode masa, domin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ka ci gaba da aikace aikace na raya ƙasa a yankin Kano ta Kudu. Mu kuma muna tare da kai, muna nan. Allah ya kai mu 2027, nan zaka ga amfanin wannan kujera taka, domin mu ka amfana da mu al'ummar kudancin jihar Kano. Da haka muke Allah godiya, muke gode maka.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga APC Kano ta Kudu, jam'iyyar da daga yankin arewacin Kano kuwa Dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da faɗin kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu dangane da shugabancin hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON.
Shine sakataren alhazai na Najeriya gaba ɗaya, jihohi 36, local government 774. To mai girma Pakistan suna godiya, suna cewa tun da ake sakataren alhazai ba su a taɓa irin shi ba, wanda suka je suka ji daɗi komai kuma cikin sauƙi saboda iya larabcin.
Kai ka ce a cikin Maka aka haife shi, saboda larabci sai da ya nema masa ragin kuɗi miliyan miliyan 400 na kuɗin gidaje. Kuma saboda wannan iya larabcinsa, hukumar Saudiya ta bahi lambar girma ta zinari wacce ya da ita Najeriya. Pakistan na mai girma shugaban ƙasa, Pakistan na mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Pakistan na mai girma mataimakin sanatoci Safika shine Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba ja'in.
Baba.
Inda abin ya burge ni, bai fa dawo Najeriya ba sai iya alhazan gaba ɗaya da suka dawo gaba ɗayansu kanan ya to, sannan aka hirya mar gagarumin tarye a ƙarƙashin Malam Albani. Ko ina mutane ne damar hagun har gidansa ana barka da zuwa, mun gode. Sannan zuwan da mai girma Bola Tinubu zai gaisuwa Aminu Dogo, nan ma Malam Albani ya hirya gagarumin tarye, ko ina tutoci gaba ɗaya, ga hoton Bola Tinubu, ga hoton mai girma Pakistan a haɗe. Wannan abu mai girma Albani, wato mutanen Kano suna godiya.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. APC da Comrade Hamisu Bala Tsakuwa ke wani kira wajen tunawa da wani jagora a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Kira ga mai girma Distinguished Sanato Barau Jibrin Maliya, sanatan Kano ta Arewa, sanatan Kano, sanatan Arewacin Najeriya, sanatan ƙasa baki ɗaya, da ya yi duba ga siyasar gidan marigayi Honorable Alhaji Abdullahi Ali Kano, da ya tafi da yaransa ya dube su, ko da SA ko SLA ne ya bawa ɗaya daga cikinsu domin a dinka motsa tafiyar gidan, duba da yadda aka manta da su, sun yi shiru kamar ba a jin su a matsayin su na jajirtattu gogaggu, kuma wanda kowa ya sani cewar ba san kowa ba a wannan jam'iyyar tamu ta APC face Distinguished Sanato Barau Jibrin Maliya. Honorable Maliya sarkin aiki, a dubi al'ummar wannan gida domin a dinka tafiya da mu, ana motsa mu domin mu ƙara jin a jikinmu cewar tabbas za a riƙe mu da amana kamar yadda aka riƙe mai gidanmu marigayi Honorable Alhaji Abdullahi Ali Kano garkuwar tsako.
Comrade Hamisu Bala Tsakuwa kenan ɗan jam'iyyar APC. To amma a ƙaramar hukumar Kura, matashi Uzairu Akarame bin nasu ƙarfi ya shigo da martani ga abokan birnin sa, musamman dangane da sha'anin shugabancin ƙaramar hukumar ta Kura.
Jan hankali ga wani yaro Al'amin kake, to ina so in sanar maka cewar kalar zaren ba kalar yadin ba ne, kyauta ita ke haifar kyauta, rowa ita ke haifar rowa. Don haka mu 'yan ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam, babu abin da zamu ce ga Dr. Musa Elias Kwankwaso sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ina zaka je aiki, daga ina kake aiki, sadaka maganin masifa na Dr. Abdullahi Umar Ganduje. In ban da ta ido ka ɗauko ƙaramar hukumar Kura, duk wata mazaɓa take a ƙaramar hukumar Kura sai ka je ka ga aikin Dr. Musa Elias Kwankwaso. Ka ɗauko ƙaramar hukumar Madobi, duk wata mazaɓa a ƙaramar hukumar Madobi sai ka je ka ga aikin Dr. Musa Elias Kwankwaso. Ka ɗauko ƙaramar hukumar Garin Malam, duk wata mazaɓa sai ka je ka ga aikin Dr. Musa Elias Kwankwaso, sadaka maganin masifa. Sannan ka zo ka dinga haɗa da wancan ɗan majalisar ɗan ba ƙara ɗan majalisar wanda ƙananan hukumomin Kura, Garin Malam, Madobi suke da na sanin zaɓarsa. Sannan muna miƙa godiya ga Baba Mai Gona Ƙofa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, ka kawo a ƙaramar hukumar Kura falwaya wanda ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura falwaya wai ta gagari sawa, sai Baba Mai Gona Ƙofa shi ya kawo mana falwaya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan mu a zargin ma da muke wa ciyaman na ƙaramar hukumar Kura da kamsulan mazaɓar Ɗan Hassan da kamsulan mazaɓar Dukawa, rigima suke akan falwaya. Baba Mai Gona Ƙofa, mun gode, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, ka kawo mana falwaya mazaɓar Ɗan Hassan wanda ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura ya kasa sawa saboda rahin iya mulki. Amma a haka na jiyo wani yaro ya zo yana cewa wai an kashe miliyan 30 a asibiti mazaɓa Ƙarfi. To jama'a, an kasa sa falwaya ake zo ake kashe wancan.
Uzairu Akarame bin nasu ƙarfi kenan ɗan jam'iyyar APC. Kuma gaba ce da matashi Ibrahim Muhammad ya da kwari ke wani kira ga gwamnan Kano kan batun wani aikin titi a ƙaramar hukumar Garin Malam.
Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano sun ce mu yaba maka. Kuma na son amfani da wannan dama na godewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, a bisa amincewa da aikin 5 km na ƙaramar hukumar Garin Malam. Wannan kamfani na Malamijo suna tafiyar da aiki idda ya kamata, kuma aiki yana tafiya. Amma kash, mai girma gwamna, da dubi girman Allah, wannan titi a Zarce da shi ya zo hakan Zaria Road, domin shi wannan dan kwangila ya ce 5 km zai yi wannan aiki, kuma bai wuce 8 km ba, ya zo hakan Zaria Road ya zarto garin Mazaɓayya da Kwari. Mai girma gwamna, muna fatan, muna da hope cewa kana amsa kiraye-kirayen da al'umma suke yi, kuma zaka amsa wannan kira namu, domin a wannan hanya akwai wata katafariyar gada wacce ta haɗa mazaɓu kusan guda bakwai na ƙaramar hukumar Garin Malam, ta karye, sai an hau komi ake iya wucewa. Mai girma gwamna, a duba al'ummar ƙaramar hukumar Garin Malam a kawo musu ɗauki, da kuma gada wacce tashi daga Agalawa ta tafi Kuiwar Sabo, Kuiwar Yamma. Mai girma gwamna, ka yi alkawari za ka yi wannan gada lokacin da ka zo gabatar da buɗe masallaci na Kuiwa. Mai girma gwamna, mu ne maka tini ne a taimaki al'umma a kawo mana ɗauki wannan gada, domin ta karye, yanzu haka ba a wucewa, gonakanmu suna fama da zaizaya saboda karyewa wannan gada. Ina fata mai girma gwamna zai amsa kiraye-kirayen mu da kwamishinan ƙananan hukumomi da kwamishinan ayyuka na jihar Kano a kawo mana ɗauki, a yi wa mai girma gwamna tini da yardar Allah 4 plus 4. Kai mu fa 'yan Kwankwasiya ne, duk inda Kwankwasa ya tafi muna tare da shi. Kuma injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf mai biyayya ne, ɗa ne mai biyayya ga iyayensa. Duk abin da Madugu ya ce, Madugu kafar ka kafar mu, mu ba jam'iyya muke ba, Kwankwasiya muke yi. Ko yanzu nan na samu labari injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar NNPP, ni ma zan batta, ni Kwankwasiya nake ba jam'iyya ba. Kuma dole mu yabawa shugaban yan midiya rediyo na karamar hukumar Garin Malam Imrana da Kasoye a bisa ƙoƙari da tiritiri da al'umma da duk faɗi tashi idda iga ana wani aiki sai ya je ya gani, ya ba da shawarwari, ya faɗi ayyukan mai girma gwamna. Dole mu yaba maka Imrana da Kasoye, Ubangiji Allah ya kawo babban rabo.
Da kalaman na Ibrahim Muhammad ya da Kwari za mu dawo ƙaramar hukumar Kumbotso, inda biyo bayan cece kuce dangane da jan kafar aikin titin Turba zuwa Hamdala. An jo wakilin yankin Honorable Idris Ɗankawu na jaddada ƙoƙarinsa na ci gaba da tabbatar da wancan aiki, har ma ya ƙara da faɗin da sannu al'ummar Kumbotson za su ƙara sharɓar roman demokuraɗiyya.
Mun sa mata hasken solar street light tun daga gada ta Shagari Kwatas wacce ta haɗa wurin Gawa da Ɗan Maliki. Mun sa street light mai tsawon gaske wacce ta kai wajen Turba, wajejen ta mawuce kwanar Hamdala. So akwai hasken street light a wajen. Na tabbatar yanzu in dare i wajen nan da akwai matsala, musamman daidai gadan nan in ka zo da magariba ta yi za ga ana samun kwace-kwacen abubuwa, yaran aka ke su a ƙwace musu kuɗi, manyan ma a zare musu makamai a ƙwace waya. Amma dai yanzu cikin yadda Allah an samu sauƙi a wannan abubuwa. A wannan gabar nake so in sake amfani da wannan damar domin wannan aiki ina ɗaya daga cikin aikinmu na shekara ta 2024, shine titi da muka fara yi na titin layin Hamdala. Wannan titi mun zo mun kaddamar da shi, kuma titi ne mai kyau wanda yake ranmu, amma dai cikin wani iko na Ubangiji yan kwangila sun fara aiki, aiki bai zo ƙarshe ba, ma rashin samun kuɗi daga hukuma yasa suka tsaya ba su ci gaba ba. Amma ina tabbatarwa da al'ummar wannan yanki na Turba da layin Hamdala, da zarar ɗan kwangila ya samu kuɗaɗensa daga asusun gwamnatin tarayya zai dawo ya kai ƙarshen iya aikin da hukumar ta ce ga iya abin da zai iya yi bisa wannan kuɗi da aka sahale. Mu kuma in Allah da inda ya tsaya za mu sake ɗora don mu tabbatar da cewa wannan titi ya zama abin alfaharinmu, ya zama titi wanda kowa yake alfahari da shi in Allah yadda. So wannan abubuwa ne kaɗan daga ciki wanda muka yi a mazaɓu.
Honorable Idris Ɗankawu kenan, wakilin Kumbotso a zauren majalisar tarayya. Yanzu kuwa sai batun bayar da kariya, inda shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Abba Go Again Wayya Organization, wato Rabiu Eme ya sai ke yabo ga kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano.
Da yake ƙoƙari wajen taimakawa 'yan jam'iyya, musamman yadda shekaran jiya ya kirawo sojojin tsarin Kwankwasiya da na sama da na ƙasa da na ruwa duka, aka zauna aka yi ci abinci, aka yi hira, aka yi shewa, kuma suka sake jaddada goyon bayansu ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma abin mamaki, abin sha'awa, wato zaka ga a wannan guri fa akwai wasu 'yan APC ne waɗanda suka gamsu da cewa Abba yana yin aikin alheri a jihar Kano, kuma suka gamsu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ne, kuma suka yadda cewa waɗancan mutanen cutar da al'ummar jihar Kano suka yi waccan gwamnati ta baya, su kansu sun zo wannan guri sun yi nishaɗi, sun yaba kuma da kamun lodayin mai girma kwamishina Abdullahi Waiya.
Yanzu za a iya cewa kenan ba wani sauran rikici a tsakar gidan ƙungiyoyin Kwankwasiya.
Ai ƙungiyar Kwankwasiya guda ɗaya ce. Ƙungiyar Kwankwasiya duk mai yi biyayya yake, kuma duk wanda ka ji yana faɗan magana akan kwamishinan yaɗa labarai, to na tabbata son zuciyarsa yake faɗa. Amma rankatakaf ɗan Kwankwasiya na jihar Kano, wallahi kawo Malam Ibrahim Waiya ya ƙara wa wannan tafiya gishiri, domin aikin da Kwankwasiya take so a yi shine a taimaki al'umma. Kuma tun da ya zo ofis ɗinsa kullum burinsa ya taimaka al'umma.
Ina zargin da ake na cewa kamar yana fifita bare akan 'yan gida ga misali.
Ai Malam Ibrahim Waiya, wallahi ka je ofis ɗinsa ka ga matasa 'yan gwagwarmaya waɗanda suka daɗe suna gwagwarmaya a tsarin jam'iyya, su suke ba da yadda ma za a yi a wannan ofis. Sannan ga maza da mata su ne suke kai kawo Safa da Marwa a wannan ofisin. Sannan su Alajiji na Goda su ne shugabanni a tsarin wannan midiya ta gidan Abdullahi Waiya. To su Alajiji na Goda, ka isa ka gaya musu cewa kai kana magana a baka a yanzu a wannan tsarin Kwankwasiya? Ka isa ka gaya musu gwagwarmaya a tsarin Kwankwasiya? Mu kuma muna goyon bayan wannan tsari na Wayya. Wayya, ka ci gaba da tsarin ka, kuma duk wanda ya ce maka kula, wallahi mu za mu ce macas.
Rabiu Eme ya kase kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Abba Go Again Wayya Organization. Shi ma dai hadimin Nura Hussaini President, wato Rabiu Abdullahi Dan Sha'i, ya shigo da ajiye ayar tambaya ga batun SA Shamsu Kura wakilin talaka.
Idan har Shamsu Kura wakilin kansa zai dinga fitowa yana faɗar maganganu na rashin jin daɗi, musamman a cikin jami'an gwamnatin jihar Kano, yana ɗauko abin da ba a yi ba ya zo ya ce an yi. Ina tabbatar ma abin da Shamsu Kure yake faɗa, wai sun yi magana da mai girma kwamishinan sufuri na Kano, Honorable Ibrahim Ali na Madidala. Wannan abin Shamsu Kure da kake ba daidai bane, kuma ni ina da yaƙinin cewar idan da shi kansa Honorable Ibrahim Ali na Madidala zai yi wata magana wadda za a je kafafen yaɗa labarai a faɗa, ko kuma za a je a faɗe ta cikin al'umma, to daga bakin Rabi'u Abdullahi Dan Shayi zaka ji. Amma tun da ka ji baka ji magana daga bakina ba, wallahi kai ka san wancan abin da Shamsu Kure yake faɗa zance ne na kanzan kurege.
Amma shi ma ai ana ganin kamar hadimin gwamnatin ne Shamsu Kuran.
Ai maganar hadimin gwamnati mukiyin gwamnati ne, domin Shamsu Kuran nan ba a san ransa Allah ya kafa gwamnan Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ba, kuma duk abin da zai ba Kwankwasa da Kwankwasiya nasara, Shamsu Kura baya neman wannan abin. Wannan dalilin ne yasa nake kira da shi kansa Shamsu Kura, abin da kake faɗa a bakinka idan da gaske kake shine har cikin zuciyarka cewar mai girma gwamna yana ɗauko maƙiyansa yana ba su mukamai, ai idan akwai maƙiyin bai wuce Shamsu Kura ba.
Amma ta ina ya zama maki, duba da ana ganin shi ma dan Kwankwasiya ne kuma yana yi wa Kwankwasiya hidima?
Na rantse da girman Allah, da Shamsu yana ƙaunar Abba Gida Gida, zan faɗi gaskiya in ce yana ƙaunarsa, amma ni na sani ba a san ransa muka samu nasara ba, domin lokacin da Shamsu Kura suka dawo tsarin Kwankwasiya a 2017 zuwa 2018, ai mu ne muka karɓe ku. Meye dalilin da yasa bayan an yi nasara baka gaya wa Abba cewar ya baka mukami kai mukiyinsa bane? Sai ka ce mai girma gwamna, a matsayina na wanda ba so nake kai nasara ba, Allah ya baka, ɗauki kujerar nan ka ba Rabi'a Abdullahi Dan Shayi, shine masoyinka na gaskiya.
Amma Shamsu Kura nan da kuke rigima da shi dan Kwankwasiya ne, yayi wa Kwankwasiya hidima, hasali ma baro mukamin sa ya jam'iyyar APC ya dawo Kwankwasiya.
Wallahi ina tabbatar maka ja'in mutakar Shamsu Kura bai haɗa kafafunsa ya zo ya dawo layi na Kwankwasiya na gaskiya ba, na rantse da girman Allah babu mai kwatarsa a hannunmu, domin mu nasarar Kwankwasa da Kwankwasiya muke nema, kuma duk abin da zai taɗe Kwankwasiya ba ma wannan layin. Shi kuma kullun Shamsu Kuran nan baya neman nasarar Kwankwasa da Kwankwasiya.
Ba wai iya Rabiu Abdullahi Dan Shayi ba, shi ma dai kakakin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Jamilu Shehu Bakin Ruwa ya shigo da faɗin ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina dangane da wani batu da Honorable Shamsu Kura ke faɗi kan kwamishinan sufuri na jihar Kano, wato Honorable Ibrahim Ali na Madidala.
Jan hankali ga jan kunne ga Shamsu Kura, jiya na ƙara jinsa yayi maganganu, maganganun da ya tafka a baya dai su ya ƙara tafkawa. Saboda haka yana magana akan cewar wai rigimar sai da yake da Wayya, wai ya haɗu da kwamishina Honorable Ibrahim Ali Namadi, kwamishinan sufuri, wai ya gaya masa ga rigimar da suke da Wayya, wai har kwamishina Namadi yake cewa wai ya kai ƙarar Wayya gun mai girma gwamna, kuma har yake maganar wai a gaban Dr. Kofar Mata aka yi. Saboda haka ina kira ga Shamsu Kura, wannan maganganu da kai ba haka bane, muna baranta kwamishina Namadi da wannan magana, bai santa ba. Hasali ma shi Shamsu Kura bai fiye mu'amala da Namadi ba, ba saɓani suka samu ba ko ta rigima, a'a, saboda shi duk wanda zai mu'amala da Alhaji na Goda to abokin rigimarsa ne. Saboda haka ma baya mu'amala da Namadi, duk inda ya je zauna sukan Namadi yake. Me ya haɗa ka da Namadi har da zaka ganshi ya gaya maka wannan maganar? Kuma shi Namadi aikin da mai girma gwamna ya bashi shine a gabansa. Yau duk inda kaga Namadi ƙoƙari yake sauke aikin da mai girma gwamna ya dora masa. Saboda haka muna baranta kanmu da wannan magana. Kuma Shamsu Kura, ina so ka gane wannan siyasa da ka ɗauko, wallahi ina jin ajalin siyasa ka ne ya zo.
Ba rami, me ya kawo ai hankali da rami ne.
Wannan maganganu da ya ai daga jima duk mai hankali ya san ba za su yiwu ba, saboda wannan magana da kake kallo yau da zuwa kai ka gaya Namadi cewar a'a ina rigima.
Da Wayya ina so ne sulhu da shi, na rasa yanda za a yi. Namadi sai ya shiga tsakani. Kai wallahi ba Namadi ba, Shamsu Kura, bara in baka shawara, je ka durƙusa a gaban Alajiji na Goda, ka ce ka gaji da rigimar nan, ba za ka iya ba, a bawa Wayya haƙuri. Ka je ka bashi haƙuri, wallahi Alajiji zai shige ma gaba. Ka bawa Wayya haƙuri domin rigimar ta fi ƙarfin ka. Ka ɗauko da babu gammo Shamsi. Saboda haka wannan magana babu Namadi babu ita. Saboda haka Shamsu Kura, kar ka ƙara shiga ƙaramar hukumar Dala ka ɗauko wani a cikin shugabanninmu ka danganta shi da rigimar da kake da Wayya. Duk ƴaƴanmu ne daga Wayya har kwamishina Namadi, Alhaji Ɗayyaba Ahmad Mai Turare, gaba ɗaya ƴan Dala ne, shugabanninmu ne, mun yadda da su, mun amince da su, mun yadda da cewar mai girma gwamna suke tayawa aiki.
Sai dai kuma Jamilu Shehu Bakin Ruwa na faɗin hakan ne a lokacin da aka jiyo SA Umar Mai Rais na wani kira kan zargin karkatar da takin da gwamnatin Kano ta samar a ƙaramar hukumar Rano.
Lokaci yayi da wajibi ne mai girma gwamna ka fito ka magantu, gwamnatin ka ta magantu, kwamishinan noma i magantu, maganar taki da gwamnatin mu ta tarayya ta tunkuɗo da dukiya jihar Kano ta sai a ba da taki a ƙananan hukumomi, takin da gwamna ya kai ƙaramar hukumar Rano. To yau fa abun bakin cikin, abin takaici, abin mamaki, wai sai gashi mai magana da yawun jam'iyyar NNPP ɗin nan na ƙaramar hukumar Rano, mai kasuwa Rano, shi ya fito ya faɗa wa duniya cewar takin nan fa an je da daddare a mota kurkura aka dinga ɗiban sa. Abun ma da ya ɗaga hankalin dukkanin al'umma yankin Rano da Bunkure da Kibiya, wai an buga waya ciyaman a daren nan an ji waya a kashe. To caji ne bai da shi ko batirin wayan ne ilalace? Har zuwa yanzu mai girma gwamna, ciyaman ya ƙi ya fito ya mana bayanin ina aka kai taki. Mu fa taki ba wai shine damuwar mu ba. Kabiru Alasan ya gama sallamar duk wani manomi da yake yankin Rano, Bunkure da Kibiya, ya bashi taki, taki ya amfane mu, ya ishe mu a gonakin mu. Amma wannan dukiyar mu ce ta 'yan jihar Kano, haƙƙin mu ne, wajibi ne mai girma gwamna da kwamishinan noma da hukumar EFCC da ICPC a zo a kafa kwamitin bincike ina aka kai takin mu na ƙaramar hukumar Rano, wanda aka ce cikin dare mai magana da yawun jam'iyyar NNPP gashi na shi tabbatar da cewa an je da mota kurkura an jide taki, ana ta ɗiban taki, har ya buga waya ciya waya ci shugaban ƙaramar hukuma a kashe. To dole ne shugaban ƙaramar hukumar Rano ya fito iwa mutane Rano bayani ina aka kai mana taki. Mai girma gwamna, idan kai ka bari, mu haƙƙin mu ne, ba za mu bari dukiyar mu ta salwanta ba. Mun san ICPC, mun san anti corruption, mun san EFCC.
Umar Mai Rais kenan, sakataren ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.